Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Barikici ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Anti S&S. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment. Suman da Humaira ta yagun ba karamar gigita Jana ta yi ba da ta fito daga kicin ta ganta a gun ayashe, ga jini na bin ƙafafunta. Ta ƙwalla wani uban ƙara na tsorata, kana ta gunta a rikice tana kiran sunanta, "Anti Humaira, Anti Umi." Ta hau girgiza ta tana cewa, "Matar babban yaya, me ya same ki?" Sumi ce ta fito a sukwane daga ɗakin su dake cikin tangame man falon ta nufi gun Janar, ita ma a kiɗime tana faɗin, "Me ya samu matar babban yaya? Jana, me aka yi mata?" Jana ta ce mata, "Sister Sumi, wallahi ban sani ba, ni ma a haka na ganta, mai gaggawar kai ta asibiti kawai." A take suka ɗauke ta sai asibitin da ke makwabtaka da su. Ba su yi hankalin ɗaukar wayar ta ba, bare su duba ko waya ta yi da wani ta shiga wannan halin. Sai da suka ga an ba ta taimakon gaggawa an kwantar da ita, sannan likitoci sun rufe a kanta ana neman farfadowarta saboda jinin ya tsaya. Ta farfaɗo har tana kiran sunan mijinta. Wata nas ta hau bata haƙuri tana faɗin, "Kwantar da hankali, zai shigo mijin naki yanzu in mun ga kin dawo daidai." Ta kalle su ta ƙara kallon su, sai ta fahimci ashe a asibiti take ma. To wa ya kawo ta? Ko mijin nata ne? In ko shi ne, to ashe wanda ya bugo ya gaya mata cewar an kama shi ƙarya ya mata kenan. Ta mai da kanta kan filo ta lumshe idanu, addu'ar ta Allah ya sa kada cikin jikinta ya fito, dan ya Adam ya ƙwallafa rai akan shi. Ta hau shafa cikin don mara ta ciwo take mata. Wasu magunguna suka bata ta sha suna rarrashin ta, ita kuma faɗi take, "Dan Allah ku kira min mijina ya shigo na gan shi." Likitan da ke kanta ya ce, "Na kira shi wayarsa a kashe, amma ga abokinsa nan zuwa mun yi waya." Da ta tuno aminin sa Alhaji Bashir din, sai ta kwantar da hankalinta, dan duk inda Bashir yake to mijinta Adam na gun, sai da in tafiya Adam din yayi ne suke rabuwa. Sai da suka ga jinin ya tsaya kana suka fita suka barta don ta samu ta huta. Dr. Mansur na fitowa ya nufa gun su Sumi yana faɗa musu ta da normal, jini ya tsaya, ta samu yin bacci ma, kada su tashe ta. Sumi ta ce, "To mun gode doctor, dama ba mu san me ma ya same ta ba, ko mun kira wayar yaya Adam mun ji bata tafiya, ko kun yi waya da shi ne?" Girgiza kai doctor yayi kana ya ce, "A wayarsa a kashe take, sai dai na kira Aminu Alhaji Bashir ya ce gashi nan zuwa." Ya kai suka hauyi kana suka koma suka zauna akan kujerun da ke wurin. Jana ta ce da Sumi, "Anti Sumi, dan Allah sake kira ya Bashir din mu ji ko ya kusa isowa, so nake mu ji inda babban yaya yake." To da yake Alhaji Bashir din saurayin Sumi ne, tana kiran shi da ɗagawarsa ya faɗin, "Baby na, kuna asibitin ne?" Ta ce, "Eh, muna ciki, ka taho ne?" Ya ce, "Yes, na taho, likita ya kira ni ya sanar min komai." Ta tare shi da faɗin, "To yaya fa yana ina? Wayarsa ba ta tafiya." Ya ce, "Akwai abin da ke faruwa shi yasa wayarsa ke a kashe, ke dai kai ku jira ni, ga nan zuwa standard din." Ta kashe wayar ta jiki a sanye, gabanta na faɗuwa. To me yake faruwa ne? Allah ya sa dai lafiya, dan yayin ta baya kashe waya. Jana ta hau tambayar ta me ya ce ya taho ɗin? Ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Ya taho, ya ma kusa, amma fa Jana ina ganin ba lafiya ba, da alamu akwai abin da ya sami yayan mu, jikina bani haka, shi ma ya Bashir ya ce mu jira ya zo, akwai abin da ke faruwa shi yasa wayar yayan a kashe." Jana ta ce, "Insha Allah babu abin da zai faru na tashin hankali da yayan mu, Allah ya sa alkhairi ne." Sumi ta ce, "Amin, mu shiga mu ganta koma ji kwanciyar hankali." Suka miƙe suka nufi ɗakin da take, sai da suka ɗau tsawon minti 10 akan ta kana suka fita gurin zaman nasu suka zauna, kowanne zuciyarsa na cike da tausayin Humaira. Suna nan zaune sai jin dirin motar Bashir suka yi, ya shigo ya sami gurin fakin a farfajiyar, ya fito a motar sai ya nufo su a sukwane. Suka mimmiƙe tsaye suna kallon shi cikin fargaba. Ya ce da su, "Ku zauna mu yi magana a nutse, bana son Humaira ta ji abin tashin hankalin da ya sami mijinta." Hannu suka ɗora a katare suka fara farta, "Wayyo Allah, me ya sami yaya?" Bashir ya ce da su, "Cool down ƙannena." Wato shuniya aka yi masa bayan zuwan sa wani kamfani da ya je kai musu kaya. To kun san dama a haɗari ake tafiyar da komai na sana'ar hodar Iblis ɗin nan. To yau dai Allah ya kaddaro ya shiga hannu shi da yaransa, a yanzu haka yana hannun hukuma, amma komai zai zo mana da sauƙi insha Allah, kada ku damu kun ji. Suka hau gyaɗa kansu idan suna fidda ƙwalla. Sumi ta kalle shi a wani yanayi da take dab da kuka ta ce masa, "To amma yayan Bashir, idan ta tambaya za mu kenan mu gaya mata yanda za ta fahimta?" Ya murmushi ya ce, "Ku bar ni da ita, zan san dabarar da zan yi in gaya mata yanda ba za ta sa damuwa a ranta ba." Jana ta ce, "Ni fa ya Bashir ina tunanin ma ko wani ne ya gaya mata ta waya shi yasa ta shiga wannan halin." Ya ce, "Ba na jin an gaya mata, don ni ne mutum na farko da na fara sani, kuma na kira wayar ta na ji a kashe. Fatan mu dai Allah ya sa bata barar da abin da ke cikin ta ba."
Bari na je ofis ɗin dokta ɗin in ji meye matsalar. Yana gama dara zancen nashi ya juya ya nufi ofis ɗin dokta ɗin, saboda sun san juna, a nan duka suke da fayil na familin su, daga shi har Alhaji Adam ɗin, mijin Humaira. A gaban dokta ya ja tagumi, jikinsa a sanye, bayan likitan ya gama koro masa bayanin yadda suka sami Humaira a halin suma, rai kwakwai mutu kwakwai. Wato banda Allah ya sa ma sun yi gaggawar kawo ta, to ana iya rasa ɗaya daga ciki, ko itan ko abin da ke cikin nata, da an jinkirta. Dan zuciyar ta buga ta, da a ce tana da ciwon zuciya ma da tuni an rasa ta. To amma da taimakon Ubangiji an samo kanta cikin lokaci kalilan, ta samu bacci, kuma cikin da ya so fita ya daidaita. Sai dai ba za mu so mu ga tana shiga damuwa ba, dan jininta zai iya hawa, kuma ba a son hawan jinin mai juna biyu. Don alamu sun nuna wani abu ne ya tayar mata da hankali, ta firgice ta samu suman, don haka a kiyaye a kuma bata kulawa. Gyaɗa kai Bashir ya hauyi yana faɗin, wannan ba matsala ba ne, kuma zan tabbatar da komai na ganin bata samu hawan jinin ba. Da alamu kuma kowa ya aka yi mata aka ɗaga mata hankalin. Dokta ya ce ga wannan magungunan ne da za ku sai mata saboda abin da ke cikin nata ya samu lafiya, kada a samu tangarɗa da su, don alamu sun nuna twins ne. Bashir ya ji ajiyar zuciya ya karɓi takardar magungunan da likitan ya miƙo masa, kana miƙe yana mai bashi hannu suka sallama ya fita zuwa famasi. Kwanan Humaira 2 a wannan private hospital tana samun kulawa har Allah ya bata lafiya ta da daidai, amma ba bakinta a kowane awa sai ya furta sunan mijinta. Idan ta kalli Bashir sai ta watso masa tambayar ina mijinta yake. Haka idan su Sumi da Jana na kusa da ita sai ta musu tambayar nan. Shi kan Bashir yakan ce mata ya yi tafiya, zai dawo very soon. Tana hawaye take ce masa, to me yasa wasu suka yi min waya suka ce an kama shi yana hannu, kuma ya nake jin wayarsa a kashe? Dan Allah kar ka ɓoye min, ka gaya min gaskiyar lamari. Ni fa musulma ce, na san kaddara tana kan kowa, kuma zan yi tawakkali idan har gaske ne da abin da aka gaya min din. Ɓoye min fa ba shi da amfani dan yana buƙatar addu'a ta. Gwanin ban tausayi take maganar, ta hau shi hawaye da bayan hannunta. Tausayi ta dawo bayo Bashir, amma bai da niyyar gaya mata komai akai har sai sun koma gida. A ranar da aka sallame su kuwa shine ya kai su gida, sannan ya tabbatar sun samu nutsuwa. Sai da ya tabbatar sun samu nutsuwa a falon dukansu, kana ya gyara zama ya fara da mata nasiha da nuna mata komai ya samu bawa da sanin ubangijinsa. Haka in ta rungumi kaddar ta hannu biyu za ta ci jarrabawar da ta same ta. Sai da ya ɗau mintuna yana mata kalaman kwantar da hankali, kana ya zayyana mata gaskiyar lamarin cewar mijinta fa Alhaji Adam yana hannun jami'an tsaro shi da yaransa. Ta fashi da kuka tana faɗin, ni ai dama na sani, na san wanda ya min waya ba ƙarya yake min ba, wallahi sai da na yi mafarkin hakan a ranar da abin ya faru, kuma na sha nusar da shi akan wannan sana'ar ba mai yiwuwa ba ce tunda an saka doka akai, amma yakan ce ya kusa ajiye ta, to gashi nan ta janyo mana tashin hankali. Ta ɗaga hannunta sama tana kuka tana faɗin, ya Allah ka shiga lamarin mijina, ubangijin sammai da ƙasai ka dafa mijina, ka yanke masa wahala, Allah ka sa waɗannan mutanen su sake shi. Bashir ya ce insha Allah za su sake shi, kuɗi kawai za mu kashe ya fito, kar ki damu, kin ga baki kaɗai bace, kuma dokta ya ce twins ne a cikin ki, kuma ba za mu so mu rasa su ba ko. Ta gyaɗa kanta tana shafa cikinta, ranta ya haskaka da ta ji wai 'yan biyu ne a cikinta. Tabbas ta san mijinta in ya ji zai yi farin ciki shi ma, dan yana da son yara, tun da dama ba yawa ne da su ba, su huɗu iyayensu suka haifa kafin su bar duniyar, daga shi sai mai bi masa da ke Dubai, sai ƙannan nasa su mai da Jana. Sai da ya tabbatar ta fara kwantar da hankalinta, kana yi musu sallama ya tafi, amma sai da suka ɗan ɗebe kewa da budurwar tasa su ne suka taɓa hira. Tafi tafi maganar nan sai da aka yi wata guda babu labarin fitowar mijinta, kullum cikin damuwa take, ga wayarsa a kashe, kuma Bashir ɗin ma da yake zagayo su shi ma ta ji shi shiru ya ɗauke ƙafa, amma Sumin ta ce mata suna waya ya ce yayi tafiya ne. Da ta ga tafiya ta tafiya, ta shiga wata na biyu da rashin mijinta a tare da ita, sai ta tayar Bashir hankali ta ringa kiransa tana kuka, ta ce masa ya zo ya kai ta ta ga mijinta ko kuma ta sha poison kowa ma ya rasa ta. Hankalinsa tashi ya zo gidan ya ɗauke su a motar sai ya kai su gidan yaron da aka ajiye mijin nata. Hankalin Humaira tashi yayi ganin yadda mijinta ya rame, gashi yana cikin damuwa shi ma. An keɓe shi a ɗaki mai kyau na musamman na manyan mutane ne, VIP room, ana ba su abinci mai kyau, amma saboda tsabar tunanin za a yanke musu hukuncin yanke kafa ko zaman dindindin a gidan kaso, saboda haka aka yanke a majalisar tarayya babu cin hanci babu tare kuɗi, in ba wani kadari na Allah ba da in kana da babbar hanya ko kuma aka tsananta addu'a shine za a iya samun waraka. Suna zaune gabansa yana musu jawabin za a shiga kotu ƙarshen wata, wanda zai zamo shiga kotun ƙarshe akan shari'ar su, dan an shiga a baya sau huɗu, a wannan karin shine shiga ƙarshe wanda damar su kafin a shiga ne. Shi yasa ya kalli Humaira yana mai ce mata, na gode miki matata da nuna min ƙauna da kika. Idan Allah ya sa kin haihu ina so ki saka suna Alhaji na da mahaifinki idan duka maza ne twins din, dan Bashir ya gaya min yan biyu a cikin ki. A ranar da na ji na sha kuka Dan na san ba za mu haɗu da su ba in ba kawo su ake ba. Haka idan duk mata kika haifa, a saka sunan mahaifiyata da taki, tunda duk ba sa raye, gara a musu takwarori don tunawa da su a koyaushe. Ta damƙe hannunsa tana mai zub da hawaye da ƙara masa ƙarfin gwiwa tana faɗin, "Insha Allahu za ka fito mijina, ka kwantar da hankalinka. Zan je na sami su Baba Malam in gaya musu don a tsananta addu'a akan lamarin. Zan kuma ta yi maka addu'ar har Allah ya sa a samu sauƙi, ka samu ka fito. Ina ji a jikina wallahi za ka fito. Ai addu'a ba ta taɓa faɗuwa ƙasa banza." Tabbas ya ji daɗin kalamanta don kamar ƙarfin gwiwa ta bashi. Haka Bashir ma ta burge shi, ta tabbata mace ta gari mai ƙaunar mijinta da zuciya ɗaya. Ƙannensa suna kuka kamar ƙananan yara, haka suka tafi suka bar shi a wannan gidan yari, wanda yake zaune a cikin fargaba da jimamin abin da zai wakana a gaba a kansa. Humaira ta tarkata ƙannen nasa suka nufi Kano gidansu, wanda kafin isar su har ta yi wa yaya Badamasi waya akan cewar ga ta nan a gyara musu ɗaki, ita da ƙannensa ne za su kwan biyu. Da rawar jiki kuwa ya saka aka gyara sashen Humaira da ta bari, wanda ya sha gyara. Dama ana kan shirin ba da shi haya ne kamar yadda ta tsara musu haya take so a bayar, to sai gashi gyaran ya mata amfani, don da isar su ta ji daɗin ganin yadda aka yi fasalin gyaran, ko ina ya sha tiles, ga fentin da aka yi tamkar sabo, haka sashen nata ya dawo. Matan gidan suka yi ta rawar jiki na tarbar su da abinci ta ko'ina, har rasa nawa za su ci suka yi. Humaira ta ji daɗi sosai, kuma a cikin motar ta ma ta zuba da kayan abincin ɗanye, buhunhunan shinkafa da katan-katan na taliya da sigarin semo da 'yan galan-galan da manja da farin mai, ta raba kowane sashi na kawunan nata. Ta tarar ma za a biki a gidan na 'yan mata biyu, ɗaya ta wajen Kawu Bala bazawara ce, sai ɗiyar Kawu Malam 'yar wajen Inna Saude, ita budurwa ce. Ta zuwa ce a farin ciki take, ba a jimamin rashin mijinta ta zo ba, da ta yi bikin cikin nishaɗi saboda ƙannan nata 'yan ɗakin ta ne, suna son ta, su ne suka je mata har gidanta suka kwan biyu. Shi yasa ta buɗe bakin jaka ta ba su gudunmawarta mai tsoka, don Kawu Malam 100,000 ta bashi, ta ce a shagalin biki. Shi kuwa Kawu Bala da zai aure bazawara 50,000 ta bashi, kuma ya ji daɗi. A daren da ta zo tana tare da kawunan nata dukansu su huɗu kuwa, Kawu Bala da Kawu Isu da Kawu Malam sai Kawu Almu wanda yake tafiye-tafiye, suna ta shi mata albarka na kayan abincin da ta kakkawo musu da sauran hidimar da ta yi musu a baya. Da yake a ɓangaren Kawu Malam suke, yana zaune Kawu Malam ɗin bayan gama jin bayanan da ta koro musu na abin da ya sami mijin nata watannin baya, dukansu sun ji ba daɗi. Sai Kawu Malam ya hau mata faɗan me yasa bata bugo ta faɗa da wuri ba, ai da an daɗe da yin addu'a akan lamarin, kuma shi da yake da manyan masu kuɗi da 'yan siyasa da yake musu aiki, wanda kuma yake buƙata za su yi masa, ai da tuni an gama magana an masa hanya ya fito. Ta gyara zama tana faɗin, ai kawo ni ma ban zaci abin zai kai haka ba, dan a farko ma aminin sa Bashir ɓoye min ya ringa yi dan kar in shiga damuwa ganin ina ɗauke da juna biyu, dan har a asibiti na kwanta. Suka hau girgiza kai na alhini. Kawo Bala ya ce, kayya sannan kin ji, ki ƙara haƙuri, ki zama mai juriya, wannan babbar ƙaddarar ce, ki zama mai tawakkali, komai zai zo da sauƙi, za mu taimaka miki, za mu taimaka masa da jikinmu da hannayenmu wajen faɗi tashi da yin addu'a akan lamarin nasa. Baba Malam ma ya mishe da faɗin, insha Allah daga yau zan sa a fara addu'a akai ba dare ba rana, sannan zan sa a masallatai ma a ringa yi, sai kuma maganar 'yan siyasa da zan saka su shige gaba, don wannan ba komai ba ne a gunsu, in sun ji za su sa hannunsu. Sai a lokacin Humaira ta ji daɗi, wannan ne kuma kawai abin da kawunan nata za su yi mata su biya ta. Haka kuwa aka sai ga Humaira ta kwantar da hankalinta a cikin gidan, ana ta hidimar biki da ita. Ƙannan mijin nata ma sun kwantar da hankalinsu ganin nata ma ya kwanta, don sun ga yadda Baba Malam ke faɗi tashi akan lamarin yayan nasu. Sai suke ganin ashe Humaira 'yar gata ce, har ta fi su gata, duk da ita marainiya ce, har ta fi masu iyaye gata. Ha ha ha, ba su san yanzu ne ta zama hakan ba saboda ta zama mai arziki da ƙashin arziki. Cikin ikon Allah, bayan gama bikin gidan da 'yan kwanaki, sai ga Saudat ma ta zo, don sun yi waya ta faɗa mata tana gida, ta bayyana mata me ke faruwa da ita akan mijin nata. Saudat ta ji ba daɗi, nan ma sai ta buga mijinta waya ta sanar da shi. Take sama mijin Humaira lauyoyi sun kai uku daga can jihar Jigawa suka zo a ranar da za a shiga kotun. Daga nan Kano ma Bashir Aminin sa yana ƙoƙari matuƙa akan wannan abu, shi ma lauyoyi biyu ya sa a kai ya shaƙa musu kuɗi don su iya ƙoƙarin su wajen kare aminin sa in an zauna. A ranar Humaira ba ta yi baccin kirki ba, ana gobe za a shiga kotun akan abin sallah ta kusa kwana ita da ƙannan nasa, don sai gab da sallar asuba suka kwanta, kuma ba su makara ba, ana kiran sallar asuban suka tashi suka sallata. Abin karin kumallo kuwa mai kyau ake kawo musu a cikin gidan daga Inna Saude, uwar arziki da ta zame wa Humaira uwa a gidan. Humaira fuskar ta tai kuya, ta rame ta fuska, don ma tana samun ɗan kewa, ga cikinta ya fito ya mata kyau. A ranar cikin ikon Allah sai ga kawun nan nata sun dawo su huɗu da farin cikin su, suka sanar mata an gama shari'a, Kowar shari'arsa don an yafe masa ma kwata-kwata, an yi kuma yarjejeniya da shi ya ajiye wannan sana'ar har abada. Ta ji daɗi matuƙa, ta ringa musu godiya har da hawayen murnarta. Suka ringa kwantar mata da hankali akan cewar komai ya wuce. A yanzu haka ma ya wuce gida shi da Amininsa Bashir, don haka ita ma kada ta kwana a yau, ta wuce gidanta. Haka ƙannensa su Sumi ma sun ji daɗi sosai, sai suka ga ashe wannan aure na Humaira ya zama mai matuƙar amfani ga yayan nasu, tunda a gidan su Humaira an masa mugun taimako, wanda kawo malam ne ya ta shiga da fice gun masu hannu da shuni 'yan siyasa don su saka hannu akan lamarin, sai kuma ƙoƙarin lauyoyin da aka ɗaukar masa. Da farin ciki suka bar gidan. Humaira ta ja mota a gaggauce sai gidanta. Matan gidan suka ringa kewarta don yanzu matuƙar ƙaunarta suke. Inna Sauda har waje bakin motar Humaira ta yi musu rakiya da fatan alkhairi. Dama duk sai da ta cika su da kuɗi matan, ta kuma baiwa kawo malam kuɗi, ta ce ai sadaka ga almajirai. To zuwan ta gida ya daidai da zuwan bros ɗin mijin nata wanda ya zo da iyalansa. Ya ga Humaira yau, sun gaisa cikin mutunci da faran-faran, har matar tasa mai mutunci. Yaran su biyu. Humaira ta ji matar ƙanin mijin nata ta yi mata sosai don ƙauna ta ringa nuna mata. Maimunatu rayuwar Dubai ta sa ta zamo 'yar gayu, ga turanci a bakinta, sai Humaira ta ji ina ma ita ma ta yi karatun boko mai tsayi, da tabbas in ta je ƙasar waje za ta ƙaro karatu ne. Ta ringa hidima wa mijinta, da kanta ta yi masa wanka, ta shirya shi, ya fito cikin 'yan uwansa a falo. Dama ƙannin nasa sun shiga kicin sun yi girki kala-kala, aka haɗu a falo aka ci abinci ana raha da barkwanci. Bayan jimanta lamarin suka masa addu'ar Allah ya kare shi a gaba. Ya yi musu alƙawarin ya daina wannan sana'ar har abada, zai tsaya a sai da motocin da yake kawai tunda yana da nasibi a nan ɗin. Bros ɗinsa ya ce zai ƙara masa jari na miliyan 5 akai saboda zumuncin Allah. Ya ji daɗi sosai, duk da yana da kuɗi sosai a account ɗinsa, amma ya ji daɗin hakan. Shi kansa Bashir ya ƙara masa 2 miliyan, shi ma nan yi masa godiya. Shi ma da farin ciki suka rabu da Bashir ɗin, da shi ma sai yau hankalinsa ya kwanta da fitowar aminin nasa. Su kuwa 'yan Dubai sai da suka yi sati kuma da suka tashi tafiya ma sun so su tafi da Humaira wai in ta haihun sai ta dawo kamar yadda a farko aka tsara, amma fafur sai oga ya ce ya kansila wannan tafiyar, yana buƙatar ta a kusa da shi. Haka suka rabu da ƙaunar juna ita da matar Habibu, wato Maimunatu. Amma ta ci alwashin in Humaira ta haihu za ta zo suna, duk da iyayenta 'yan Jigawa ne can ƙauyen Roni. Sosai Humaira ke ririta mai gidan nata kuma tana ba shi shawarwari masu kyau, gashi arzikinsa na bunƙasa na kasuwancin da yake na sai da motoci. Haka ya je takanas yi wa kawunanta godiya a bisa ƙoƙarin da suka yi masa. Su ma sun yi masa fatan alkhairi da ya je, sannan ya musu alkhairi ya dawo gida. Dama shi kaɗai ne ya je saboda ya ji komai a bakin Bashir na ƙoƙarin da suka yi masa, duk da Humaira bata faɗa masa ba, dan ta yi ne dan Allah da kuma soyayyar da yanzu take masa. Kwanciyar hankali sosai suke ciki, gashi bikin Sumi da Bashir za a yi, dama yana da mata a ta biyu za ta je masa, ba gida ɗaya zai haɗa su ba. Ya yi wa Sumi gidanta mai kyau, haka ita ma Jana miji ya fito, don haka tare za a haɗa. A lokacin da bikin ma ya zo, cikin Humaira ya fito sosai, ya tsiri cikin twins, wanda ta yi scanning sun ga duk maza ne kuma lafiyar su kalau a ciki, dan tana bin abin da likitoci suka gindaya mata. An yi bikin ƙannen nasa Sumi da Jana, ya ba su dukkan gata da ƙarfinsa da arzikinsa. A lokacin shi ma Bros Habib ya zo da iyalansa, an sha hidima, sun yi wa ƙannan nasu bajinta fa, sun kashe musu kuɗi a ɗakunan su. Ita Humaira gudunmawar ta gare su gyaran jiki da magungunan mata, ta tsaya tsayin daka ita da Saudat suka ga komai ya zamzam, sun haɗa su sosai, wanda ko yayinsu na ciki guda ne sai hakan. Bayan biki komai ya kammala an watse, sai Humaira da mai gidanta kawai cikin kwanciyar hankali suke gudanar da soyayyarsu. Tana mishi biyayya sau da ƙafa, haka shi ma yana bata kulawa sosai. Ya ɗauko mata mai aiki, ta ce ba ta buƙata, gara ta ringa motsa jikinta, don haka ba matsala ba ce. Inna Saude kuwa ta kawo mata autar ta Ruƙayya 'yar shekara 18, Ummi ta kandi, shi yasa suka kawo ta don ta ringa taya Humaira aiki tunda ta yi nauyi da yawa. Humaira ta ji daɗin hakan saboda Ummi akwai son aiki, ga ta wayayya, saboda a yanzu yaran gidan suna karatu ba kamar lokacin su Humaira na yara ba da ba a barin su su boko, amma yanzu kam kawunan nata sun rage tsaurin, suna bari yara mata su yi karatunsu. A lokacin da cikin ta isa haihuwa, a ranar da za ta haihu bai fita ba tunda ya ga yanayin ta ba kuzari, gashi tana ta ciwon mara ba shiri, ya kai ta asibitin da suke da fayil a can din. Bata haihu ba sai da ta 24 hours, kuma cikin ikon Allah haihuwar ta zo mata a sauƙi dan twins sun duro duniya lafiya, haka ita ma lafiyar ta kalau ba wata lalura, shi yasa aka sallame ta a ranar. Yara kyawawa farare tas kamar 'ya'yan Larabawa da kuzarinsu. 'Yan uwa ana ta zuwa barka ta ko ina. Saudar da ta zo bayan kwana 4 da haihuwa, sai bayan suna ma ta tafi. Haka abokinta Badamasi ya kawo mata matarsa, an yi suna da ita, yaron ta ɗaya sai ƙaramin ciki da ke jikinta. Haka 'yan gidansu sun zo, ta ji daɗin hakan. Humaira yanzu jinta take tamkar 'yar gata, takan tuno mummunan rayuwar da ta yi a baya.
Takan ji ƙuna a ranta, rayuwar gidan gala ko rayuwa mara 'yanci. Sannan in ta tuno ta yi bariki, ranta ƙuna yake. Nan ma takan gode wa Allah da ya sa ta sami miji na nuna sa'a. Haka suka ci gaba da rainon twins ɗinsu cikin kulawa har suka yi wayo. Dama a ɓoye musu suna, dan Sumi ta zaɓa ma Hassan sunan babansu Umar Faruk, ake ce masa Daddy. Shi kuma Hussein Jana ta zaɓa masa suna Junior, ko a ce masa Abba Ƙarami, domin sunan mahaifin Humaira ya ce. Soyayyarta da mijinta sai ƙaruwa take. Haka ita ma tana business yanzu ta online, har buɗe mata babban shago na boutique, kayan mata, dogayen riguna da na maza, ga jakunkuna da takalma, ana kuma zuwa siya sosai. Ya canza mata mota, babbar tata take hawa yanzu. Yanzu Humaira ta zama hamshakiya a gidan mijinta, haka mijin nata arziki ya bunƙasa, abin sai godiya ga Allah. Yaran su dai sun taso da wayo da ƙoƙari, don an sa su sukul bayan yayin su da aka yi da wuri. Da ta sake haihuwa kuma mace ta haifa, ya saka mata sunan mahaifiyar Humaira, ake ce mata Hanan, dama Fatima ce, sai suka saka ya. Kamar Hanan fituk da Humaira, ga ta kyakkyawa ga farin jini. Alhaji Adam kuwa ya ɗora mata soyayya saboda yadda yarinyar ke da kyau ga wayo da farin jini. To sai dai mu ce musu fa barakallahu fihi, don rayuwar tasu ta yi kyau, daga ita har mijin nata komai zamzam ba magana. Suna gudanar da soyayyar su ne tsakani da Allah, gwanin burgewa, wanda za a yi koyi da su in an gani, don ba su taɓa faɗa ba, sai ma ƙara shiri da suke a koyaushe da ƙaunar juna. To muna muku fatan alkhairi, Humaira da kuma Alhaji Adam. Tammar bihamdillah, muna godiya da Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan littafi, wato littafin 'Yar Bariki Ce ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu.